Haka ne. To bayan Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa sun ci itaciya, sun samu kansu a cikin tsiraici. Suka nemi ganyayyaki na gidan aljanna suka rufe jikinsu. Allah sai ya tambaye su, ya ce musu to dama ba na hana ku cin itaciyar nan ba, ba kuma na gaya muku shaiɗan maƙiyi ne gare ku mabayyani ba, ba shi ba ne inna haza aduwwun laka wa li zawjika, wannan maƙiyinka ne da matarka, ba Allah ya gaya musu ba? Annabi Adam alaihi salatu wasalam da matarsa ba su ce komai ba. Qala rabbana, kawai suka ce ya Ubangijin mu zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin gangariyar hanya da zaka bi domin neman tuba a kan in dai ka yi ba daidai ba, kawai ka yarda ba daidai ba. Kar ka yarda ka dinga wani kare-kare, wani kwakule-kwakulen neman kare kanka. Duk abin da kake gani za ka nemo ma kanka uzuri. Ran da Allah ya tsaye da kai akan laifin ya ce kare kanka ba za ka iya. Kawai ka yi ba daidai ba, ka yi ba daidai. Baka kyautata ba, baka kyautata ba. Ka ba ma Allah haƙuri. Ba ma Allah haƙuri shine istighfar. Baka kyautata ba, baka kyautata ba. Inda yanzu ne wani ma ba zai kafa hujja da kaddara ba ne? Haka ne? Ce kowa da kaddararsa. Amma kun ji Annabi Adam ya ce shaidan ne ya sa ni? Ya ce a haka kaddara na take? Sai wa Allah ya yi ba mu kyauta ba, ba mu kyauta ba. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Ina jama'a mun ji? Eh, shine wa abu ulaka bi dhanbi. Kayi ba daidai ba, kayi ba daidai. Baka kyautata ba, baka kyautata ba. Abin da kai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ka nemi Allah ya gafara. Amma kar ka zo ka saba ma Allah kai ta kawo waɗansu uzurori da waɗansu hanyoyi wai don ka ba ma abin kariya. To ba za ka iya ba da kariya ma kanka a gaban Allah ranar mai kiyama. Tunda wani abu ne da kai shi bisa son zuciyarka. Wani abu ne da kai shi bisa son zuciyarka. To yana daga cikin abin da ke halakar da mutum shine saba ma Allah bisa son zuciya, kuma ya ce yana da dalilin da zai kare wannan sabon Allah. Qala rabbana, suka ce ya Ubangijinmu zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu. Ina mun ji abin da suka ce, wa in lam taghfir lana, Allah wannan laifi kuma in har baka gafarta mana ba, wa tarhamna, Allah in baka ji kanmu ba, lanakunanna minal kasirin. Suka ce Allah mun san ta ɓaci mana. Shine a suratul Baqara ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, Annabi Adam sai ya karɓi waɗansu kalmomi daga ubangijinsa. Shine qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, ya tuba kuma Allah ya karɓi tubansa. Innahu huwa tawwabur rahim. Allah kuma dama mai karɓan tuba ne mai rahama. Eh, yana daga cikin rahmar Allah gare gaba da ya buɗe ƙofar tuba. Ba a ce laifin nan in ka yi shi sau uku ko sau bakwai an rufe ƙofar. La ilaha illallah. Duk ran da ka tuba tuba ta gaskiya, Allah zai karɓi. Idan laifin Annabi ya ce ya cika sama da ƙasa, za a yafe. Wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salih.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce wa inni lagaffarun, ni mai yawan gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana yayi imani, wa amila salihan ya aikata aiki mai kyau, thumma ihtada, sannan ya kama hanyar shari'a. Allah ce ina da yawan gafara. Shi yasa shi Allah mutum ko ba ya son ka, in Allah yana son ka magana ya kare. Eh mana.
Ai ba abin da za mu yi godiya ma Allah da shi wallahi kamar godiya. Saboda ya ma goma ta arziki. Ba abin da Allah ya rage ka da shi. Babu, ba abin da ya rage ka da shi. Idan wani abu ne ka ga bai baka ba, wallahi akwai hikima wajen hana ka. Akwai hikima. Amma ba wai don a kuntata maka a ɓata maka rai ba, akwai hikima. In ka ga an baka akwai hikima a cikin baka. To annabi Adam da matarsa na Hawwa sun ci itace. Sannan sun tuba ga Allah kan cin wannan itaciya da su. Sannan Allah ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani ya karɓi tubansu, fataba alaihi, ya karɓi tubansa, ya karɓi tuban matarsa. Wannan gaba abin da take nuna mana kenan, ko da shaiɗan ya yi galaba a kanka kuma yau sai ka samu kanka akan wani sabon Allah, to ka gaggauta tuba. Ka gaggauta tuba. In ka tuba kuma Allah zai yafe maka. In ka tuba Allah zai yafe maka. Yanzu kaga an karrama annabi Adam, an karrama ƴaƴan annabi Adam. Shedan ya yi hasada ta wannan karramawa, ya yi alwashi zai ɓatar da ƴaƴan annabi Adam. Ya faɗi hanyoyi da zai bi don ɓatar da ƴaƴan annabi Adam. Allah sai ya gaya mana abin da ya faɗa da hanyoyin da zai bi. An yi mana gata ko ba a yi ba? Sannan idan ya bi hanyar kuma ya sa ka aikata aikin, in ka tuba Allah ce kuma dan ya. To sai Allah ya ce,
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Ƙala sai Allah ya ce, ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Allah ya ce ma annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa to ku sauka daga gidan aljanna. Yanzu kuma akwai jarrabawa babba a ƙasa. A wani gurin ce qala habita, kai da matarka ku sauka. A nan ihbitu, da kai da matarka da Iblis ɗin duka ku sauka. Allah ya ce qala habitu, ku sauko, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku ga sashi abokan gaba ne. Allah ce ku riƙe wannan wasiyar ne. Iblis maƙiyin ku ne, maƙiyi na gidi. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhu aduwwa.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna shaytana lakum aduwwun, Allah ya ce lalle shaytan gare ku maƙiyi ne, fattakiduhu aduwwa. Allah ce ku riƙe shi maƙiyi na gaske. Wannan ƙiyayyar fa, wannan ƙiyayyar Allah ne da kansa ya kulla ta, ya ce ku yi ta da gaske. Inna shaytana lakum aduwwun, sai ce fattakiduhu aduwwa, ku riƙe shi abokin gaba, ku riƙe shi da adawa sosai. Duk inda ya ce kudu ku ce arewa, in ya ce yamma ku ce gaba. Allah ya ce ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarr. Allah ce kuna da wajen da za ku gudanar da rayuwarku a bayan ƙasa, inda za ku yi noma, inda za ku yi kiwo, inda za ku gina gidajenku, inda za ku gudanar da rayuwarku.
Allah ce na shirya muku shi a bayan ƙasa, wa mata'un ilahin, da kuma abin da za ku yi walwalar ku da shi, ku ji daɗin ku na rayuwa da shi har zuwa kuma lokacin da ajali zai kare. Allah ce na shirya muku, Allah ce a sauka.